Bismillahir Rahmanir Rahim. Abdallah kashi na 26. Rayuwa tsakanin Abdallah da Rumaisa kuwa kamar ƙara cakuɓewa take don ko magana baya mata. Halayen yana sa ta kuka da baƙin ciki. Ta dage da yin salloli cikin dare da kuma addu'o'i haɗi da sadaka don Allah ya bata Abdallah. Azumi kuma kullum Litinin da Alhamis tana ƙoƙarin yin shi. Mamaki ya cika mutane ganin yadda Rumaisa ta shiryu, musamman Dadi da Abba da kuma Hajiya Bilkisu, don ƙara godewa Allah suke yi inda ya turo Abdallah ya shigo rayuwarta. Tsakanin Abdallah da Jidda kuwa rayuwa tana tafiya daidai don soyayya da shaƙuwa sosai ta darsu a zukatansu. Kowa na begen ɗan uwansa, in dai Abdallah na gida to za ka same su tare da Jidda. Jidda ta kasance masa ya daina wulaƙanta Rumaisa don Jidda ta kula da yadda Rumaisa take son Abdallah. Shi yasa take yawan kawo maganan Jidda Rumaisa a wurin Abdallah. Tana kawo masa maganganu yake tashi ya tafi, sannan ya ce baki san waye Rumaisa ba. Jidda abun yana damunta ganin yadda Rumaisa take shiga wani hali don a rayuwarta ta tsani wani ya faɗa cikin damuwa ta dalilinta, kuma tana son Rumaisa domin duk wanda yake son Abdallah ita ma tana son shi. Bayan sati 2 aka fara shirye-shiryen biki, Rumaisa ta koma Kano, ita ma Jiddan ta koma gidansu. Shirye-shirye ya haɗa a gidaje uku, ukun duk dama ɗaura auren za a yi, ba za a yi wani biki ba sai sun dawo daga karatu. Amma shirye-shiryen su zub da naira ɗaurin auren ɗan shugaban ƙasa kuwa ya yaɗa duniya duka, an sa date da venue. Za a ɗaura auren ne a Maidugurin a cikin garin Macina, da shike yanzu garin ana zaman lafiya kuma dukansu ukun 'yan Maidugurin ne, shi yasa suka saka ɗaurin auren a garin nasu. Ranar Juma'a da misalin ƙarfe ranar Juma'a da safe Abdallah ya shirya da Alamin da kuma Huzaifa suka nufi garin Maiduguri domin wannan rana za a ɗaura auren nasa. Ana sauka daga Juma'a aka ɗaura auren Abdallah da Jidda a bisa sadaki naira 100,000. Sannan aka ƙara ɗaura auren Rumaisa ita ma a bisa sadaki naira 100,000. Mutanen da suka halarci wannan ɗaurin auren ba a maganan yawansu domin airport ɗin Maiduguri ya sadda wannan ɗaurin auren. Mutanen da suka halarci ɗaurin auren tsakanin manya-manyan 'yan kasuwa suna da yawa sosai, domin kuwa mutanen da suka halarci wannan aure tsakanin manya-manyan 'yan kasuwa da kuma 'yan siyasa su kaɗai ma sun kusa cika garin Macina. Yawan mutanen da suka zo Maiduguri State ɗin kasa ɗaukansu ta yi tsabaragen yawa, don waɗanda suke business da su ma na wasu ƙasashe sai da suka halarci wannan taron. Abdallah da ya sha farar gare sai ƙamshi yake yi, sai gaggaisawa yake yi da jama'a. 'Yan jarida kuwa sai ɗaukansa suke yi a hoto. Ƙarfe 4 na yamma su Abdallah suka tashi a jirginsu daga Maiduguri zuwa Abuja. Suna isa Alhaji Aliyu ya ce a ɗauko amarya Jidda. Hakan kuwa aka yi, inda Momi da kanta ta je ɗauko ta, ita da wasu ƙawayenta, shi kuma Abba Kano ya nufa don ɗauko Rumaisa. Ƙarfe 8 na dare amare sun iso gidan Alhaji Aliyu. Nan ne Alhaji Aliyu ya tara su a falonsa, ya dinga musu nasiha, sannan ya ce wa Abdallah ya kwatanta adalci a tsakanin matansa. Nasiha da Abba ya musu ya sa duk jikinsu Ya yi sanyi. Bayan ya kammala musu nasihan ne sannan ya musu addu'o'i. Ƙarfe 10 na dare ya umarce su da su je su kwanta. Washe gari da safe Abdallah na shiryawa ya nufo dining. Samu ya yi Jidda ta shirya masa abinci har kala 12. Zama ya yi Jidda na masa surutu. Cin abincin ya yi sosai. Bayan ya gama cin abincin ne yake cewa Jiddan tafiyanta makaranta ya ƙarato. Abdallah ya ce, "Dole ne zan yi kewarki sosai idan kin tafi." Ita ma hakan ta faɗa. Zama suka yi suna irin tasu ta masoya. Rumaisa shigowa ta yi falon gurin dining ta yi. Abdallah na ganinta ya ɗaure fuska kamar ba shi ne yake dariya ba ɗazu. Gaishe shi ta yi sannan suka gaisa da Jidda. Ta miƙa wa Jidda takardu ta ce, "Wai gashi in ji Abba na makarantarki, ki yi signing zan mayar mishi ne yanzu." Jidda karɓa ta yi tana murmushi ta ce, "Na gode matar yayana." Murmushi Rumaisan ma ta yi sannan ta ce, "Me zan yi signing, bari in yi signing mayar masa." Signing ɗin Jidda ta yi sannan ta miƙa wa Rumaisa. Juyawa Rumaisan ta yi inda Jidda ta kalli Abdallah ya ɗaure fuskar tashi ta ce, "Nawan me ya same ka?" Hararta ya yi sannan ya miƙe ya fice. Dariya ta yi domin ta san halin Abdallah sosai. Rayuwa sai ƙara daɗi take yi tsakanin Abdallah da Jidda. So ne suke yi wa junansu wanda babu algus a ciki, don abincin ma yanzu Jidda ke masa, baya cin girkin kowa sai nata. Rumaisa kuwa ko fuska bai bata ba balantana ta yi masa wani abun. Ta zamo abun tausayi don yanda son nashi yake wahalar mata baƙin ciki, don yana ganinta a wuri sai ya nemi abun da zai ɓata mata rai ta bar gurin. Momi ne mai taka masa birki idan ta ga abun da yake yi wa Rumaisa. Daɗin Rumaisa ɗaya shine yanda momin shi take nuna mata so, tare suke yi komai na aiki da momi nashi, domin Rumaisan tana son momin sosai. Tsakaninta da Jidda ma ba matsala, don yanzu tamkar ƙawaye suke, sun shaƙu sosai. Tana nuna wa Jiddan ma so tamkar tagwaye. Kansu a haɗe. Matsalan Rumaisa shine Abdallah, don shine kaɗai matsalanta. Abun da yake damunta shine yanda ya watsar da ita kamar bata gidan. Komai ya samu Jidda kawai, ita kuwa ko kallo balle ya mata magana. Ranar Lahadi Abdallah ya jiyo Jidda soyayya sosai don washe gari za ta tafi Egypt ta je ta yi wa mominta bankwana, inda ta dawo ta samu har Rumaisa ta shirya mata kayanta tsaf. Daga Abdallah har Jidda sun yi ji daɗin yanda ta kimtsa mata abubuwa, don Rumaisan ma ta sassaya mata abun da za ta buƙata. Ranar Monday jirgin su Jidda ya ɗago daga Nigeria zuwa Egypt. Sai da suka sha kuka ita da Rumaisa da suka zo rabuwa. Abdallah kuwa juyawa ya yi domin baya son ganin tafiyarta. Yana dawowa gida ya nufi ɗakin shi. A wannan ranar gidan ta yi wa Abdallah wani iri. Sai azahar ya fito daga ɗakin shi ya yi masallaci. Yana dawowa kan dining ya nufa inda ya tarar da Momi da kuma Rumaisa suna launching. Kallon Momi ya yi ya ce, "Momi, wa ya dafa abincin nan?" Momi ta ce, "Rumaisa mana." Ya murtsuke fuska ya yi ganin yanda ya ga Momi ke hararar shi ne ya sa ya ɗauki cokali Ya yi loma ɗaya. Ƙara yamutsa fuskar ya yi sannan ya ce, "Momi, wallahi abincin nan bai mini daɗi ba. Dama ba iya girki ta yi ba, kin zo kin bata ta kwaɓa mana abinci." Da shike Momi ta gane halin shi sai ta ce, "To ai ba ita ce ta dafa abincin ba kake ci ba, ni na dafa." Abdallah da ya ga Momi ta ƙura masa sai ya fara borin haukar faɗa da cewa, "Yanzu Momi sai kin shiga kicin, to me aikinta? To ni wallahi ba zan ƙara yarda ki yi girki ba tun daga ta nan." Ya kalli Rumaisa wanda ta daɗe da tsorata ya ce, "Tashi yanzu yanzun nan ki dafa mini abinci kala 10." Zaro manya-manyan idanunta ta yi sannan ta maimaita, 10. Miƙewa ya yi ɗakin shi don kar Momi ta hana ta. Rumaisan ma miƙewa ta yi ta nufi kicin don ita ma ta san halin Abdallah.
To jama'a masu sauraron mu, a nan za mu tsaya, sai ku ci gaba da bibiyan mu domin samun daɗaɗɗen littattafanmu da zarar mun ɗora. Sai ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alaman ƙararrawa domin samun.